Kamfani kamar mutum 100 a wuri guda. Duk ɗinkin da aka kawo a duniya akwai wanda ya iya a wurin. Ya fi a ce mutum ɗaya ɗinki ɗaya kawai ka iya, abinda duk ba wannan ba zai a wuce ka kawai. Kafintoci, duk shari'a a fikin musulunci sun kawo misalai. Annajjarin, kafintoci, wannan ya iya yanka katako, wannan ya iya yin kujera, wannan ya iya yin gado, wannan ya iya yin benci, wannan ya iya yin teburi, wannan ya iya yin kaza, sabu abubuwa na zamani. Kowa yake buƙatar abu da ya shafi wannan, in ya zo wurinku zai samu. Wannan ya iya yanka katakon da wuri, wannan ya iya buga kusa da wuri, wannan ya iya kaza da wuri. A haɗu. Wal atibba, haka likitoci. Mafi yawan likitoci ko asibitocin duniya da suka shahara ba na mutum ɗaya ba ne. Ga dai asibitin Saudi da German a Saudiya, wanda haɗin gwiwa ne. Idan aka ɗebo likitoci da likitan haƙori da na ƙashi da na jijiya da na ciki da na komai, kowane irin ciwo ba zai wuce asibitinku ba. Amma likita ɗaya ba zai iya ƙwarewa akan komai da komai ba. Saboda haka ya zo ya tsugunna, in ciwo ba irin kwas ɗinsa ba ne, ya ce a wuce gaba. To su haɗa kai da sauran likitoci na fannoni daban-daban su buɗe asibitin da duk irin ciwon da aka zo da shi, to za a samu mai lura da wannan ɓangaren. Duk asibitoci da suka shahara a duniya, in ka je ka tarar, za ka tarar da cewa ba mutum ɗaya ba ne, likitoci ne. Wasu da suka je wasu ƙasashe don neman magani suka ce in mutum ya zo, in aka dinga sai mutum wajen 20 sun auna ka, ana so a gano me ya dame ka. Kuma yadda ka san lallashi da suke wa mara lafiya, wanda suka je India, wanda suka je Saudiya, wanda suka je sauran wurare irin Misira da sauransu, to suna faɗan irin yadda suke ganin likitoci suna lura da mutane. Saboda me? Saboda kowa ya ƙware a fanninsa, ƙwarewa ta gaskiya. To wannan ma shi ma sharika sunansa, da sauran dai ayyuka da ake iya haɗuwa na sana'a. Sannan akwai sharikatul inan. Sharikatul inan, mutum biyu ko fiye da haka su haɗu akan dukiya. A nan an amince wane yana da jarin miliyan 1, wane yana da miliyan 2, wane yana da miliyan 10, wane yana da miliyan 5, malami da kaza kaza. Kuɗi yayi yawa, a je kasuwanci, kamar da za mu faɗa, yana da sharuɗa, yana da ƙa'idoji, ba a barin abin haka kawai a sake. Idan aka zo aka yi harka, to duk wanda yake da jari kaza, percentage za a bashi. Saboda haka mai miliyan 1 ribarsa sai a ce misali 100,000, mai miliyan 2 ribarsa 200,000, mai miliyan 10 ribarsa miliyan 1, miliyan 1 ko? Haka za a yi ta yi gwargwadon yawan kuɗinka, gwargwadon ribar da za a samu. To in asara ta zo kuma, dukkanku a kanku ne. Ina fata ana gane wannan. Wani yana da muhimmanci, kuma musulmi wallahi suna da bukatarsa. Akwai sharikatul mufawada. Sharikatul mufawada kuma abin da zai zo gaba ɗaya, ko kun gaji kuɗi a gun babanku, ko kuma Allah ya kawo wani sanadi kun samu gaba ɗaya, ko yi lissafi ku tsaya ku luda da shi gaba ɗaya. Ina fata an gane. A ce 50-50 in mutum biyu ne, darajar ku 50-50, in an samu to kana da 50, yana da 50. Ina fata an gane. To wannan ita ce sharikat al-mufawada. Kowa ya miƙa al'amarinsa ga ɗan uwansa. Yadda za ka lura da abin, haka ɗan uwanka zai lura da shi. Dama akwai tsoron Allah, akwai yarjejeniya, akwai amana, akwai gaskiya, akwai alkawari. In an rasa ɗaya, to an wargaje. Sannan sharikatul wujuhi. Sharikatul wujuhi ita ce mutumin da bai iya wata sana'a da hannu ba, sannan kuma ba shi da jari, Amma saboda darajarsa, wuju daga wajahu ne, wajahu shine zatin mutum. Saboda darajar da suke da ita a gun mutane, za su haɗu kansu su je gun mutane su karɓi kaya, ba jari ba iya sana'a, su je su karɓa a ba su, su je su sayar, in sun sayar su raba ribar. To wannan irin sharika wasu malamai sun haramta ta, don sharika ko dai da kuɗi ko kuma da iya sana'a. Saboda haka daga cikin waɗanda suka ɓata wannan sharika, a baɓal hal malikiyatu wa shafi'iyatu wa zahiriya wallaithu wa Abu Thawr, waɗannan duk sun ɓata wannan sharika don ba kuɗi a ciki kuma babu ƙwarewar aiki. Wa ajaza hal Hanafiya wal Hanabila, amma Hanafiya da Hanabila sun halatta. To jama'a, waɗannan su ne sharikat muhimmai wanda ya kamata duniyar musulunci ta ɗauka ta ɗabbaƙa. Gashi nan a rubuce, misalai sun zo da yawa a rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tabi'ina, kuma sun samu albarkar kasuwancinsu, sun samu albarkar rayuwarsu. Kamar yadda ƙiradu yake, ƙiradu saboda munasaba, ƙiradu shi kuma shine yi mana. Ma'ana misali wani ya samu dukiya mai yawa bai iya sarrafawa ba, la'alla ma'aikaci ne ya gama aiki an sallame shi sallama mai ƙarfi, ya shiga kasuwa da kuɗin su ƙare don bai iya ba, ya sa su a gaba ya cinye don yau da kullum. Ya zai yi? Sai a samu wani mai amana, shi kuma tsabar amana ba shi da jari, ya san shiga da fita na dukiya, ya san harkar kasuwa, saye da sayarwa. Sai a haɗu, wannan yana da ƙwarewa wurin harkar kasuwa, wannan yana da jari, a zo a zauna a yi rubutu, a bi ƙa'ida, kowa ya yi aikinsa. Shi ma wancan yana da ƙa'idoji, akwai abin da zai iya ɗauka a ciki, akwai abin da ba zai iya ba, akwai inda in ya yi tafiya zai zauna a hotel iri kaza, duk an shari'a ta faɗa. Kar ya zauna a hotel ɗin da ya fi ƙarfin dukiyar. Tafiyar da zai ci abinci a cikin dukiyar ba nasa ba, an faɗi kwargwadonta, kowane abu an masa tsari. Idan kuma hasara ta faru, to ta mai dukiya ce, domin ƙa'idar da aka yi, Allah zai iya kawo hasara ko da a hannun wa take dukiyar. Amma fa in an yi sharaɗin, to fa banda kaza banda kaza, ga dukiya kai mana kasuwanci, in an samu riba a cikin ribar zan raba kaza in baka ɗaya, in sa ƙarin dukiya jari ya zama kaza a ƙara masa, ni kuma in karɓi kaza. Amma abin da zan faɗa maka, banda sayan awaki, banda sayan dabbobi, banda sayan abu mai rai, banda sayan kayan gwari. Misali, in an sayi kayan gwari ya yi kwashe a can ya riɓe, to in an hana ka sayan kayan gwari, kai za ka zo ka nemi kuɗi ka biya. In ka sai abu mai rai kamar awaki da shanu, abu dai mai mutuwa, aka yi haɗari motar ta faɗi suka mutu, kai za ka biya. Misali kenan. Amma in ka tsaya iya inda aka ƙayyade maka, idan hasara ta faru ta mai kuɗi ce. Wallahi wannan tsari da wancan na sharika da na ƙirat, wallahi in musulmi za su ɗauka su sa a cikin aiki, wallahi tattalin arzikin musulmi sai ya ƙaru. Wani na cikin al-iqtisadul Islami, tattalin arziki a musulunci. To amma yawanci mugunta, mai kuɗin mugu baya so wani ya samu, shi mara kuɗin mugu yana so ya ɗebe duka. Yana so ya zama kamar mai kuɗin rana ɗaya. Shi ko mai kuɗin ya shekara da shekaru yana nema. Hakan muna fata Allah ya sa mu dawo kan shari'a irin wannan, domin ba inda addini zai ci gaba in ba tattalin arziki. In ba tattalin arziki, dole duk abin da zaka motsa shi sai kuɗi ya shiga. Yanzu Saudiya take taimakon musulunci, duk da wannan bala'i da ake na corona, nasu yana da yawa, amma suna fitowa ƙasashe daban-daban suna taimako, saboda suna da addini kuma suna da dukiya. Saboda haka a tashi a yi irin wannan tsari don a samu ci gaban addini, a samu ci gaban tattalin arziki. Allah taimake mu. To wannan kenan. To mu je.
فتنبه داود.
To daga nan Annabi Dawud alaihi salatu wassalam bayan ya yi wannan, fatanabbaha, sai ya faɗaka, ko ba haka ba?
Annahu asaba gani ba ne la'akiri ƙilla. Fatanabbaha Dawudu annahu lam yatlub jawabal mudda'i. Annabi Dauda ya faɗaka, ya gano cewa ashe ban nemi bayanin mudda'a alaihi ba, wanda aka yi ƙararsa ban tambaye shi ba, hatta yatluba alaihi albayyina, bare ma ya nemi shaida a gunsa. In ankara da'awa, in yayi musun da'awan, aw ya qirru thumma yahkumu alaihi, ko kuma in ya tabbatar eh lallai yana bi na, sai a ce to ka biya. Me yasa ya tuna? Lima dahamahu min ar-ra'afati war rahma, saboda abin da dahamahu ya lulluɓe shi, min ar-rahmati ko min ar-ra'afati war rahma, na tausayawa da tausasawa, bil miskini, da wannan miskini, wa hubbil adli, da kuma son adalci, wal intiqami lillahi, da kuma son yayi hukunci don Allah, kar a cuci mai ƙaramin ƙarfi. Thumma asaba ilaihi fahamuhu, sannan fahimtarsa ta dawo masa. Qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, wa zanna Dawudu, Annabi Dawuda ya tabbatar, annama fatannahu, cewa mun masa jarabawa ne. Auqa'nahu fi fitnatin, mun aukar da shi ne cikin fitina, ai baliyatin bi hukumihi, wato mun sa masa wata jarrabawa da wannan hukunci da yayi. Ƙila kamalil ijra'atil lazima fil qadiyya, muka sanya masa jarrabawar wato cikar tsare-tsare da ya wajaba kafin a yanke hukunci. Duk bai yi ba, ya yanke hukuncin. Fastaghfara rabbahu, ya nemi gafarar ubangijinsa, wa kharra raki'a, ya faɗi yana mai ruku'u, ai sajidan, wa anab, ya maida al'amari zuwa ga Allah. Raja'a ila Allah wa taba, ya koma ga Allah ya tuba, amma zahara mimma shabahul khata'u, saboda abin da ya bayyana na kuskuren da ya cuɗanya da shi. Huna mawdu'u sujudi tilawa alal mashhuri, a nan wurin yin sujjada ne in mai karatun ƙur'ani ya zo waɗannan irin wurare, da mai karatun da mai sauraron karatun matuƙar sun cika sharuɗa na alwala da fuskantar alƙibla da sa sutura, da kuma wanda zai yi ko yake karatun ana iya bin salimanci, ba kamar mace tana karatu in ta yi sujada namiji ba zai yi ba, sai wanda ya cancanci ka bi shi sallah in yayi karatu, kuma ka zo da sharaɗin saurare, ba kawai ka zo za ka wuce sai ka ji ana karatu, sai aka zo ka ji ana an zo gun sujjada, to ba za ka yi sujjada ba don kai ba saurare ka zo ba. To a nan irin wannan wuri yana cikin wuraren sujjada alal mashhuri. Wakila ba'da qaulihi, wani ƙaulin ya ce inda sujjada take bayan faɗinsa fagafarna lahu zalika, bayan ya nemi gafarar Allah sai muka yi masa gafara. Wa inna lahu indana la zulfa, kuma tabbas shi a wurinmu yana da kusanci, wa husna ma'ab, da kuma kyakkyawar makoma. To suka ce a nan ne in an faɗi wannan za a yi sujjadar. Muna fata Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum.